Tabbatar mu wa'annan bayanan nawa tunzura al'umma ne, sannan sai a ɗau matakin da za a ɗauka a kaina. Amma ba a zauna da ni an tattauna da ni ba kuma ba kuma shikenan sai a zo a ce za a ɗau mataki. Da aka sai gwamna a nan gurin ya adalci, ya ce lallai za mu haɗa ku da su, lallai za mu haɗa ku. A zaton gwamna tunda an ce ga babba ga wani wa a cikin gidan, ga wansa, ya ɗauka shekaru ne abin. Sadda ake karatun yana gidan, iya gidan dambe, yana gurin kallon Shata, iya kallon wasan Hausa. Bayan rasu sarkin yaƙi sai da yake cewa inda zan muku aure ku ki fitowa zikiri ko karatu da ban yi muku auren ba. Da wa yake? Wa ce gayawa? Kowa zai fito zikiri, shi iya can kan cin ka san mutane ɗin. So da haka gwamnati wannan adalci kika ɗauko kika yi a wannan, mun gode miki. Amsawa da take da zaki haɗa ɗin, to ki gwada ƙarfi ki haɗa, in kuma sun bi ƙarfin ki, ki gaya mana. So da haka Allah ya taimaka mana. Sannan kuma na ƙara da mana cewa yadda malam ya gaya mana, mu je mu yi ƙuri'a, lallai ƙuri'an nan a karkaɗe ta, wanda bai da ce sake yi. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Imam Malam Saifullah, Allah ya saka da alkhairi. Ba zan ce komai ba saboda yanayin lokaci. Zan gabatar da, to, ga limamai da yawa, to amma saboda baƙonka annabinka, ko Bahaushe yana cewa baƙonka annabinka, da haka zan gabatar da Sharif Abdulbasit daga jihar Sokoto. Insha Allah Malam Sharif shine zai zo cikin minti a Insha Allah Sharif zai ƙoƙari ya taƙaita mana saboda yanayin limamai da waɗanda muke so su sa albarka da yawa. Insha Allah Sharif, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم. Wannan za ta yi ƙasa ne. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين البررة ومن والاهم من الصحابة والتابعين بإحسان إلى يوم يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. Manya-manyan shehunai, bil'akhassi manya-manyan limamai, iyaye, ‘yan uwa ɗalibai da kuma ‘yan uwa ɗaliban ɗalibai iri-irin mai magana, ina yi muku sallama ta addinin Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ban san ta ina zan soma ba ne. A bil'akassi ga yanayi na lokaci, kuma watakila gurin nan mutum ɗaya ne zai iya shaidan yaya tsarin uslubin darasi na yake, shine imam da muke tare da shi, wanda muna haɗuwa da shi jihohi daban-daban gurin yaɗa ƙaunar Sayyidina Rasulallahi. Bil'ahassi zan iya cewa watakila ni ba na jin karatu ya kama jikina idan ban yi awa 2 da rabi ina yi ba. Idan ka ce zan yi minti 5, Allah ban san me zan ce. Don minti 5 watakila ban gama shimfiɗa ba. Bil'ahassi, amma zan iya cewa bai zama illa ba, wanda ina kyautata zaton insha Allahu zan yi kwanuka wataƙila zai iya kai mako a wannan jiha, Wataƙila majalisu za su zo daban barkatai gurare da dama. To abin da dai zan iya cewa shine abu guda uku. Wataƙila zan iya cewa abu na farko, munasabar da ta haɗa mu a wannan bagire. Wace munasaba ce? Duk da ni ba ɗan gida ba ne a zahiri, amma a baɗini ɗan gidan ne. A Maulana a Sheikh a Dr. Abdul Jabbar, ƙaddasallahu sirrahu wa radiyallahu ta'ala anhu, abu ɗaya zan iya faɗa, kuma na maimaita shi a kwanan baya da na halarci wannan jiha mai albarka. Billahi tallahi wallahi, a tarihin duniyar musulunci ba a taɓa samun wani ɗa da ya zare kan sakalin bawa addinin Allah kariya irin Amirul Wa'izina ba. Wani zai iya cewa to watakila wannan da ya fito da Sokoto bai san da Shehu Usmanu ba ne. Sai in ce ma da kyau, ni na san wane ne Shehu Usmanu. Kuma shi Shehu Usmanu lamuninsa ne a jihan Kano, domin a Kano ne aka samu Amirul Jaish a Sheikh Muhammadu Nasiruddin Kabari Alfodawi, wanda kowa ya san irin yadda Maulana Muhammadu Nasiruddin Kabari Alfodawi ya yi santsir da ƙaunar manzan Allah. To maganaɗisu ɗin ƙaunar manzan Allah da yake gudana a cikin ruwan jikin Amirul Jaishi, to gaba ɗaya Ubangiji sai ya tattara sai ya zuba a cikin sarkin gidan Amirul Jaishi. Dole ne za ku ga abun ya bambanta, dole ne. Dalili kuwa shine shi Maulana Amirul Wa'izina ƙaddasallahu sirrahu, wani abu ɗaya ne yake ƙara burge ni da malam, wanda kuma shine dalilin da yasa nake cewa wallahi kana wanda suke tare da malam ba su san waye malam ba. Wallahi na ce kai, to na faɗi wannan maganan a gidan Alhaji Ɗanladi, sai malam yake gyara mu ya cewa to wallahi bari ka ji, ba kanawa ba, ko shi malam da yake kan wannan ƙadamin bai san waye shi ba. Abun a buɗe yake. Sadda Shehu Usmanu ya bayyana a garuruwan Hausa, Biladi Tukurok, sai da ya kai idan ya ɗaga yatsa a ɓangaren ilimi ba ɗan da zai ɗaga. A yanzu waye yake wannan ƙadamin? Sanda Maulana Shekhana Usmanu ya bayyana, sai da ya zama kaf ya saba wa malaman asarinsa, aka ce ya zo da sabon al'amari. Wa yake wannan ƙadami? Sadda Maulana Shekhana Usman bin Fodi ya bayyana, kaf duk wani malami mai amsa dunan malami sai da suka yi maja don karya tsara bayan Shehu Usmanu. Wa yake kan wannan ƙadamin a yau? Shine Amirul Wa'izina a Sheikh Dr. Abdul Jabbar hafizahullah. Shi malam abu ɗaya suka kasa ganewa akan waye shi, ko zan iya cewa dukan mu ma abu ɗaya aka kasa ganewa me yasa ne. Wata waƙiya ta faru, zan taso na zo Sokotin nan, wani ya ce wai me za ka je ka yi Kano, kilomitocin nan ka buge su? Na ce gurin ɗaukaka kalima Allah. Sai ce shin har yanzu dama akwai jihadi ne an ɗabbaƙa ana yi? Na ce sosai. Baka karanta faɗar Allah ba, faƙatilul lati tabgi hatta tafi a ila amrillahi? Dirran da fi'atul bagiya suka motsa, matsawan mumini kake na haƙiƙa wajibi ka motsa. Umarni ne daga Allah. Don haka Bagiya adda'iya ilan nari ta motsa a birnin jihar Kano. Ni kuma a gaskiya haƙiƙa abu uku ne ba na iya haƙuri kansu. Na farko, duk ɗan da ya yi kasassaɓa ya kai hannu ya taɓa halara Ubangiji, to da ka taɓa halarar Ubangiji, daga ranar ban san ka ba, sai na bi ta kanka zan dawo waye kai. Na biyu, halarar Sayyidina Rasulallahi, nan muka bambanta da su, wanda wannan yasa zan iya faɗa da babban murya in ce mu ce alhamdulillah. Ubangiji da ya ƙaddare mu, ya azurta mu, ya ba mu irin wannan jagora kuma shugaba Amirul Wa'izina. Bayan ya ba mu shi kuma ya yi muna arzikin zama cikin waɗanda Ubangiji ya ɓuɓɓugar wa hasken nan na tabbatar da jaddada addinin Allah. ‘Yan uwa, akwai hadari. Abinda na faɗa ban ma san me zan ce ba ne. Dama na zo da niyyar zan faɗi abu uku ne kacal. Abu na farko, zan ce Sharif Abdul Jalal ɗan autan Kogo, duk da ban sani ba da ni da shi waye girmi wani ne. Ya gama wannan abu guda zan iya cewa waɗannan da suka zo suka yi wannan shirbici a nan masallacin Jahoru, abu ɗaya ne, ko ɗayansu ba zan bi ta kansa ba. Kun san dalili? Saboda in zan yi magana watakila zan taɓa zukatan Kanawa ne. Billahi tallahi abun ban takaici ne a ce masu buɗe baki da sunan ilimi a jihanku irin waɗannan mutane ne. Abin ban takaici ne wai a ce first class ɗin da za a nuna waɗanda su ne ake tunanin wai su tashi ɗauki da tuta su shiga gaba ku bi su, waɗannan mutane. Kai karatun tanatsu yanda za ka tinkari Allah, za ka tinkari Allah da ɗayansu a gaba. Abin da zan iya faɗa, wannan littafin ba ni shi dama shine maudu'i na a Kabiru Kihi ya rubuta Anwarul Kashifa li Abatil Muqaddimatil Azifa. Ka ji shi? Fankun fayau ne, ba komai. Dalili kuwa da yasa na ce ba komai, ba nukuɗa ɗaya da malam ya tattauna ta ilimi a Muqaddimatul Azifa da ya bi ta kanta. Na duba tsawon shafi 300 da 'yan kai zuwa 400. Ka san me yake ƙoƙarin yayi? Ba wa sarkin Sham kariya. Shi ne kawai littafin dama don shi aka assasa littafin. Dama kwangila suka ɗauko daga ina? Alhamdulillah. Sarkin Sham kawai ya baje haja zai ba wa kariya. Amma abin da zan faɗa ɗai guda shi ne, kamar yadda Maulana ya faɗa yake cewa tun daga sunan littafin, ya ilahi rahimallahu ilma wal ulama'a, Allah ka ji kansu Shehu Usmanu. Da Shehana Usmanu ko Amirul Jaishi zai dawo duniya, a ɗauki wannan littafin a kai masa, banda abu biyu, da duba wannan littafin sunansa abinda Amirul Jaishi zai ce a kai shi bola. Banda abu biyu, ka san me? Ayan da take ciki, aya da salatin manzan Allah da yake ciki, wallahi da bola za a kai shi. Don gwamma jaridar BBC ko Daily Trust da shi. Don haka ni abin da zan ce kawai, duk da naji Abdul ya ce zai yi rubutu, amma watakila Ina ganin watakila gaba ɗaya zan tare nan Kano ne, zan bar Sokoto. Dalili kuwa shine, ni a mustawan da nake jin zafin kan nan, wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ko Ibn Taimiyya ya dawo, billahi zan sa ya yi fitsari a wandonsa. Duniya uwa bata zuƙunna ta haifi ɗan da zai ƙwaci Mu'awiya ɗan Abi Sufyan ba. Kuma na buɗe takarda buɗaɗɗiya. Kai, bari in gaya musu, zan yi sati ɗaya a Kano. Ɗayan farfesol ko doktor ko ba mu je ko ina ba. Wani da yake faɗan dokta, ba doktan kowa ba ne, ko kilas ban taɓa shiga ba. Gaban buzun nan na yi karatu. Amma billahi azimu la ilaha illa huwa, kowannan da kake cewa Shehul Islam ya dawo, sai na sasa ya koma bai taɓa karatun ali an baki ba. Ni abin da na fahimta, dalilin da yasa na ce zan dawo Kano ne, ni ina ganin a mustawan Amirul Wa'izina, ni fa har yanzu duk duniya ban ga wanda yake wai mustawan ma ya faɗa Amirul Wa'izina ya faɗa ba. Ni ban gan shi ba fa. Ni kawai waɗanda nake ganin suna aman murya, waɗanda za su faɗa na nabi ta kansu. Ba shekaru ba ne karatu. Zo mu gwada kan, ka zo mu gwada ƙwanji. Jinin da yake yawo a gangan jikinmu ba na lusarai ba ne. Wa amma bi ni'imati rabbika, in ilimin kake takama, mu ne wanda muke da wanda manzan Allah ya duba ya ce masa ana madinatul ilmi wa aliyun babu. Da sai in gaya ma, kada ku ce na yi guluwi, kada ka ce na yi guluwi. Kaga kaf waɗannan masu ɗagangin wando, su ji da kyau da babban murya. Billahi azimu la ilaha illa huwa. Ka ji wannan da babban murya? Dukansu kaf su suka taru suka yi wannan aiki. Abu ɗaya da zan faɗa kan wannan littafi, da yadda Ubangiji da huwacewa tai, cikin an ƙarib nan kusa zani aza, ba wai don wannan littafin ya cincinci a masa raddi ba ne. Su gama gari kawai, ai an rubuta wa malam littafi ba a ce komai ba. To billahi da na duba littafin nan, aƙalla ba aksara ba, abinda suka tattauna a kai, abinda ya magana a kai, a ji magana shi Mu'awiya bin Abi Sufyan gefe, shi a je shi a ji wannan magana, matsalar da suka tattauna a kai, da za a ba ta haƙƙinta, kaga wannan mujalladin ɗaya, billahi zai yi mujalladi huɗu wallahi. Kaga a sunan nan Anwarul Kashifa, ai shi kabirun kihi ɓarawo ne, halin ɓera garai. Dukansu, ina magana da yawunsu ne, dukansu ɓarayi ne. Wai abun ban takaici, kaf waɗannan 'yan majan kaf suka kasa yadda za su yi su ƙirƙirar da suna nasu, sai sun yi swata suna, sai da suka je suka yi swata. Zan bita musu a talifi. Don haka zan ba wa ɗalibai zaɓi biyu. Allah ya sani, randa na ga tun kafin Malam Hafiz ya kira ni za a yi wannan zaman, tun da na ga hoton littafin ya ɗar samun a rai. Akwai shaida, ana ce da shi Alhaji Buhari ya kira ni ya ce za ka yi aiki. Ranar da ya gaya min, na ce to ni ga sunan da na ga ya fi dacewa da littafin. Ya ce ya yi, amma zan ba ku zaɓi.
Na ambace shi da suna biyu, ɗaya za a ɗauka. Na ɗai, Arraddul Wafi fi bayani budulani ma fi kitabi Kabiru Kihi. Ɗaya. Ko kuma Al'ajubatul Wafiya fi raddi ala Anwaril Kashifa. Ɗaya za a ɗauka a waɗannan. To alhamdulillah, ku tsaya ku ji. Kun san dalilin da yasa suka zama biyu? Kowane ina da dalili. Na farko, Arraddul Wafi fi bayani butulani ma fi kitabi Kabiru Kihi. Akwai dalili. Kusan dalili? Mu wannan Kabiru ɗin mu ba mu san shi ba a babin ilimi, mu abin da muka san shi da shi shine kifi. Kusan dalili? Ba mu taɓa jin sa ba daidai da rana ɗaya sai da aka zo sanda Malam Abdul zai toya shi. Ba a ranan ba ne? Don haka munasabar ta dace da sunan shi mai littafin ma. Na biyu bayan wannan, ai wannan na faɗa muku ba littafi ba ne, don haka bai ma kamata na sake maimaita wannan rakakar ba ta Anwarul Kashifa. Don shi na ce fi bayani budulani ma fi kitabi Kabiru Kifi. Da fatan kun fahimce ni. Dalilan da yasa na yi wannan tunanin kenan. Don haka ina ganin watakila zaɓi ya rage ɗai ne. Waɗannan limaman namu na miƙa musu wuƙa da nama, duk abin da suka ce an gama. In ma suka ce Sharifi fa hita batunsa, ƙyale shi, na gama wannan, ya kuri sun tsiratar da shi. In kuma suka ce a ka bi Sharifi da kamuna shi ka masa saɗin sakwarar gwari, an gama. Zan yi ɓarin mota da shi wallahi. Abu na ƙarshe da zan faɗa, duk da yanayi na lokaci, wannan ba shine usulubin karatu na ba ne, tsari na lokaci ne na duba kada na matse ku, don wallahi tallahi in na shiga ku ba za ku ce a tashi ba, ni ba zan gaji ba, saboda mun ɗosano albarka ne daga doktan hadisai kuma wanda Ubangiji ya lamunce ma lafiya, Maulana Amirul Wa'izina. Na faɗi wannan da wani sanadiyya abin da ɗaya na haska masa na hankali, ya ce wala ya dawo ya gano bawan Allah nan shi yake kan ƙadamin mujaddadi. Ka san me na gaya masa? Na ce masa abu uku ɗaya za ka lura da Amirul Wa'izina ka gano ajiyar Allah ce. Ya ce da me da me? Na ce na farko, tun da muke bibiyan malam tsawon shekara 15 aƙalla, da waɗanda suka bi shi tsawon shekara 30, babu rana ɗaya da an ka taɓa cewa ba a yi karatu ba aka ce me yasa, aka ce malam na asibiti. Na ce tambaya ga 'yan maja, mun ji istislami jadali malam kwangila ya ɗauko, shi ya siye mu ya ba mu kuɗi muka zo na. Mun ji tambaya hadda lafiyansa ya yi da waye ciniki waye sayar masa. Ka gano wani ajiya ce ta Allah hadda zai iya ɗura masa wannan lafiya. Sanda aka fita Hatmatul Mawalid wadda ta motsa kwaɗan mayu, malam ya yi wannan shiga sosai. Me ya tayar musu da hankali? Daga ran da aka ce malam ya taka kan mota, tsayi yake yana jijjiga yana ba da hailala. Kai ni ka san me ya burge ni? Wannan kandirin biyu da malam ya riƙa ya dogara shi, suka ce shin wai wannan shin ɗan 17 ne ko 18? To wannan shine ya motsar da kwaɗan mayu.
Suka ce to bari mu yi ma wannan cin ƙuda. To shi kuma Ubangiji, shi Allah a Allahnsa, a inda rauni yake a nan Allah yake sa ƙarfinsa. Allah ya ce to kun tayar ma wannan, to ni kuma ƙarfina yana tare da shi, ‘yan kun isa ku taɓa shi. Tarihi yake maimaita kansa. Sanda Sayyidina Rasulallahi, mushrikan Makka suka masa maja, ‘yan majan da maja da suka yi wa manzan Allah maja, ha Ubangiji ya masa wahayi ya ce ka yi hijira. Manzan Allah ya tashi ya yi hijira. Kafin ya tafi ya ce ina Ali ibn Abi Talibi. Maulanmu ya gaya muna duk sanda manzan Allah ya nuna Ali akwai wani ilimi na ramzi da yake son ya iyar wa al'umma. A ranar da zai fita kan gadon da manzan Allah yake, wanda idan aka cimma Sayyidina Ali a lulluɓe ba za a tsaya bincikan waye ba, kashewa za a yi. Sai annabi bai ce ina wanin ba, duk wanda ake nunawa a yatsa a ranar babu shi, kaf ɗinsu guduwa suka yi. Mutum ɗaya ne tirkakau, Saidina Ali alkarraru dunal farra, shi kaɗai manzan Allah ya ce aina Ali ibn Abi Talibi, ya ce labbaika, ya ce Ubangiji ya ce na hijira, gashi gashi, ya ce Rasulullah tafi abunka. Manzan Allah ya kama hanya suka tafi. Da suka zo a kogon Hira, da suka zo a kogon da suka shiga, ko a Garu Sau, ko kogon da suka shiga wanda suke tare da manzan Allah Sayyidina Abubakar, kamar yadda ruwaya ta faɗa in ta tabbata. Yana faɗa yana cewa ya Rasulallahi, da sun dona kansu ƙasa za su ganmu. Sai ce masa kul ishirinka, me kake zaton biyu ɗin da Allah ne na uku ɗinsu? To a nan akwai wani abu. Malamai suka ce mala'ika Jibril ya ce Allah ga annabinka can shi kaɗai tare da ‘yan maja. Allah mu je mu kai ɗauki, ya ce ba na buƙata. Kowane ya taso Allah ya ce ban buƙata, ni zan tsare abina. Ina son na nuna wa ‘yan maja ba kowa ba ne. Sai Allah ya ce wace irin halitta ce mafi rauni a duniya? Aka ce an kabut, gizo-gizo. Allah ya ce kai nika son ka tsare annabi Muhammadu. Ya tsaru ko bai tsaru ba? Ya tsaru ko bai tsaru ba? To tarihin ya maimaita kai a nan. A sadda suka tsaya suka yi addinin su na filan, sun riga sun san mu a haƙƙi biyu ba ma afuwa, Allah manzan Allah ba ma yafiya, kuma haka maulanmu ya koya muna. Sai suka ce to me za su yi wa Amirul Wa'izi ne? Sai suka ce an san maulana ƙarya kake ka taɓa haƙƙinsa ya bakka, domin an ga dagar da ya fita, domin jinin na Sayyidina Ali yake gudana jiki ne. Ba ranar yasa suka shiga gidan matan aure ba da shiri ba. To da wannan abin ya faru sai suka ce mi za a yi? Sai suka ce to abin da za a yi kawai ku ce kun hana masa karatu da sallah, zai ce wa ɗalibansa a fito a yi, mu kuma mun samu kafa. To da suka yi haka sai mala'iku suka ce Allah fa ga su can gashi, ya ce ku banni da 'yan majan zamani, ku banni da su. Da suka yi duk kullinsu sun gama, kawai afkawa suke sun su yi a kanmu. Sai Ubangiji ya ce to sirrin hasbunallahu zai yi aiki. Abinda duk ɗan kafu bai taɓa zata ga malam ba ya faru. Wallahi dukkan mu ba mu zaci abinda malam zai faɗa shi zai faɗa ba. Ranar malam ya fito ya sauya network ɗin duniya ka. Ana tunanin malam ya ce ku fito, sai ya ce duk wanda nake uban gidansa ban yadda ko kalima ta batsa ko zagi ya kansa ba. Haka aka yi ko ba haka aka yi ba? Haka aka yi ko ba haka aka yi ba? Ɗan jaridan sai da ya bugi cikin maulana ya ji. To yanzu an ce ba za ka yi wa'azi ba, gwamna ya ce ba za ka yi ba, za ka ci gaba ka yi koda ta bayan fage? Ce a'a, gwamna ya ce ba zan yi wa'azi ba, ya zan yi? Kawai dai 'yan maja su jiri baƙin albishiri, wanda shine abin da zan rufe da shi, su jiri baƙin albishiri.
Dama maulanmu abinda Ubangiji ya hore masa shine ƙalami. Ya ce wallahi zan fito musu da abin da zai girgiza duniya kaf. Ana kai. To wannan abin da ya faru, malam ya shirya, ya ce ba dai sun hana mun fita sallah masallaci ba, to ku banni da su. A wannan ƙadamin da ake, kun san me yasa aka yi wannan? Billahi allazi la ilaha illa huwa, cikin su ya mirtsa kan Jauful Fara. Sai suka ce to yanzu ya za a yi su juyar da hankulan wawaye? Sai suka ce to bari mu samu wani kihi da yake cikin gulbi da bai san wa'an mutumin nan ba, mu tura shi gaba, saboda dama ga san kifi kifi ne. Su waɗannan dakatira da farfesor sun san waye Asadullahi Gali, sun san waye Amirul Wa'izina. Sai suka koma baya, sai suka ce to ina kifi, zo. Eh, dama kai kifi kake, to shiga gaba, sa sunanka. Saboda a nusar da hankali, to ai an yi wa muƙaddima raddi. To ƴan uwa, har yanzu ƴan maja su ji baƙin albishir na nan tafi. Jauful Fara aljami'i li ashtati tafasiri sukani sara. Wannan littafin kun ji ko? Wallahi tallahi billahi ba ku ji komai ba sai an fara shiga kan fassara Ƙur'ani. Kun ga wannan muƙaddimar da ake ba komai ba ne. Ni ina da wani yaƙini na haƙiƙa da Maulana Amirul Wa'izina. Ku lura da abu ɗaya. Sadda Maulana Amirul Wa'izina ya rubuta Asa Musa, dukanmu da muke jahohi jin muka in ana faɗa muna tsima, kai wanga ya tara iya ilimi ne ya gama. Ba haka ba ne? Suka sake matsawa gaba, sai ya ce to bari a tafi level 2. Sai Maulana ya matsa gaba, mi ya zo bayan Asa Musa? Muqaddimatil Azifa. Juz'inta na farko da ya fito muka ce ya ilahi, yawai duniya dama akwai hatsabibin mai ilimi irin wannan. Maulanmu ya gaya mana ya ce kun ga muƙaddiman nan ta Azifatil Azifa, laisa laha min dunillahi kashifa. Wallahi tallahi idan ta biyu ta fito sai kun manta da ta ɗaya. Da ta biyun ta fito ba haka bai faru ba. Da ta biyu ta fito muka ce la ilaha illallah, wai shin wannan ina yake samu abubuwan nan ne? Muna nan muna nan, kawai wani haske ya bulla, jami'a ta gayyace shi lacca kwana ɗaya. A nan sai wani ilimin taskar ta sake ɗaɗewa. A nan sai aka samu Alhayatul Barz, Alhayatu ba'da al-maut fi mizanil haqqi wal batil. Da aka shiga Alhayatu ba'da al-maut, kun manta da muqaddima ko ba ku manta ba? Ana haka ƙobul sai aka zo ɗaya 'yan maja suka ce ya ƙaryata mu'ujiza. Ce to, sai aka canza, sai aka dawo Jauful Fara. Dan Allah, da aka shiga ba a manta da kabmi aka ce mawata Alhayatu ba'da al-maut ba? To wallahi tallahi billahi, albishir ga dukkan wani baƙadiri kuma alkahafi, domin mu ƙadirawa muke, ƙadirawa ba na photocopy ba, ƙadirawa na haƙiƙa. Albishir gare mu, wallahi tallahi, wannan abun da ya faru kanmu farko ba mun ji zafi ba, ba mun ɗauki an yaudare mu ba. To sai kuma muka gano ashe la ilaha illallah, wannan bawan Allah dama shi Maulana da ya faɗa muna rabbi kama an amta. To dama amul futuhat ce wannan abun da ya faru, buɗi ne daga waye? Mu a ganin mu dama da yawa za ku zaci abin da yake shari ne akan ku ya zama miye.
Da yawa wanda za ku zaci alhairi ne ya zama meye? Sai ya zama alhairi. Ya zama alhairi ko bai zama ba? To albishir gare mu ga kuma 'yan maja, wallahi tallahi billahi, wannan tsarin karatu na Maulana Amirul Wa'izi na duk duniya sai an dawo kanta. Kawai abinda wannan maganar da ya faɗa ita na maimaita, duk duniyar musulunci sai ta dawo nan. Ba fararen ake takama da su ba? Wallahi tallahi mu rubuta mu aje, in akwai rayuwa sai sun zo sun gurfana cikin kahafi. Wallahi sai sun zo. Don haka 'yan uwa, duka abin da na zo da shi ko harafi ban faɗa ba, a zan takaita abun abu na ƙarshe ɗai mai gabatarwa, afuwan, abu na afuwan minti 1, ba ni minti 2. Abu ɗaya da zan rufe da shi shine, 'yan uwa, mu riƙe Sayyidina Rasulallahi, mu riƙe 'ya'yan gidan manzan Allah. Annabi ya gaya muna ya ban muna abu nawa? In muka yi riko da su ba za mu ɓace ba. Hammi na farko, kitabullah wa itrati. Da Allah ina ganin kun ga wannan topic ɗin ko bayani kan wa itrati ahla baiti. Akwai ƙarƙashin karatun da nake ganin bai kamata na bar wannan jiha ban gabatar da shi ba. Don haka ina ganin watakila akwai majalisin da za a gabatar, ban ce gobe ba amma dai jibi. Kuma kai tsaye da an sanar da guri za a sanar da duka ilahirin 'yan uwa. Wannan matsala ta 'ya'yan manzan Allah da Alƙur'ani matsala ce da zan ba da wanda nika son mai gabatarwa in ba da misali ɗaya, shi ne zan rufe da shi, ba karatu ba ne. Kun san misalin? Alhamdulillahi. Da Allah ba da ɗiyan kishiya muke faɗa ba? Eh, ba su ce iyayen annabi na wuta ba? Ba su ce Abu Ɗalib na wuta ba? Ba su ce annabi ba shi da albarka ba? To me yasa suke iya jin daɗi a ruhinsu su faɗawa annabi ba su ji komai ba? Amma da ka taɓa sarkin Sham za ka ga tunziri. Me tambaya ce ne ai, me dalilin? Dalili kawai, me dalilin? Dan Allah ‘yan uwa, me ya addabi Najeriya? Farko, rashin tsaro. Me farkon ƙungiyar da ta addabi Najeriya? Ba boko ba? Haramun. Dan Allah dan annabi, ba cewa suke ƙungiyar jihadi ba ce? Sun haddace Ƙur'ani ko ba su haddace ba? Eh, sai iya kalkala ko ba su iya ba? Gunna, idigami, tanwin ba su iya ba? Me yasa suke iya ɗaukar bom su kai masallaci? Ana buƙata amsa ko ba a buƙata ne? Ya kamata masu mulki su tsaya su tambayi kansu, me yasa suke iya ɗaukar bom su kai masallaci? Waɗannan masu ƙaƙale masallacin Jahoru ba su haddace Ƙur'ani ba? Me yasa suke dibi iyayen wanda ya zo da Ƙur'ani su ce yana wuta? Ɗan uwa, abu ɗaya ne shi zan rufe da shi. Misali kuma zan baka, ba karatun zan shiga ba. Da ni da kai babanmu ɗaya. Da safiyan Allah gobe sai ya so muna mashin ƙira Honda. Giya nawa ga Honda? Eh, ban ji ba. Honda fa ƙarami. Wannan Honda ɗan ƙarami giya nawa yake da shi? Ba uku ba? Eh, to manzon Allah ya ce ku ladabtar da 'ya'yanku ɗabi'a nawa? Hubbi nabiyukum wa hubbi ahla baiti wa qira'atil Qur'an. Nawa ya kawo? Sun wa manzan Allah, sannan sun iyalan wa, sannan karatun ne. Alhamdulillah. To da aka zo, kun fahimta ko kuna tare da ni? Da aka zo sai babanmu ya baka mashin ya baka. Na ce abba na gode, ya gode. Sai ya zama sai wace ka'ida bature ya yi Honda? In ka buga ka sa masa giya nawa? One. In ya shiga za ka mirɗa da kai ne zai yi gunji ya buƙaci giya nawa? Da kai ne in ya buƙaci ta uku da kasa zai buƙaci ta huɗu? To ni da nake dimbiɗaɗɗe, babanmu abban muna bani mashin, sai ya zama ni da na buga sai in zabga mai giya 3 sai na mirɗa. Kai kuma sai ka bi ka'idar bature 1 2 3 har ya kai normal. Dan Allah, Da ni da kai wa zai fi saurin ganin likita? Mashin in wa zai fi saurin ganin likita? Eh, da ni da kai mashin in wa zai fi lasting? Da ni da kai mashin in wa zai fi saurin mutuwa? Kun gani karatun? Wayancan da suke akali da karatun Qur'ani su ce iyayen Annabi na wuta, an saba nomba. Maimakon giyawan sai aka ɗauke su aka zabga su giyatiri. Dole su haukace su rikirkice ba control, saboda a giya nawa suke. Mu kuma alhamdulillahi, da Maulana Amirul Jaishi ya zo sai ya fara sa mu giya nawa? Ƙaunawa, ƙaunawa. Begin Muhammadu ya cika mini zuciya, a cikin ta ba sauran muhalli ko ɗaya. Wallahi garwashin biɗar sado da shi ya ƙoni sassan zuciya wayoniya. Na so kaɗa kamar ido ga makauniya. Na muka tafi muka ba haka ba ne? Amirul Jaishi na ganin mun ƙosa, ashe ya ba wanda zai iya da giyatu. Waye? Shine Maulana Amirul Wa'izina. Shi kuma sai ya zo, sai da muka yi gumji muka ce mun ƙoshi muna buƙatar ƙari, sai ya zabga muna giyatu. Sai muka rikirkice muka ce to da kyau. Kawai sai Maulana Amirul Wa'izina ya saɓi alƙalami. Wala ila alil Mustafa in yakun aibun fa ya habbaza wallahi ya habbaza aibu. Ya tafi duka za a zo karatu kai wannan waƙan ta Maulana Amirul Wa'izina da za a yi shag mutum wataƙila za a yi ƙatoton irin wannan jaridar da take gabanmu wallahi. Don haka aqulu ma aqulu wa astaghfirullah al'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin.
Alhamdulillah, Sharif, Allah ya saka da alkhairi. Da haka a yanzu a ƙarshe za mu gabatar da limamin majama'a Ashabul Kahfi, Malam Mukhtar Dan Dago, ya cika mana da kalamai minti 2 kuma sai ya mana adda. Malam Mukhtar, bismillah.
Kawai addu'a. Salati ga Annabi. Waɗanda suka shirya wannan taro, Allah ya saka musu da alhairi. Waɗanda suka yi musharaka a ciki, Allah ta'ala ya saka musu da alhairi. Kowa Allah ya mai da shi gida lafiya, albarkan ma'aiki alaihi salatu wassalam. Maulana Amirul Wa'izina, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara tsare shi, albarkan ma'aiki alaihi salatu wassalam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.